Qala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, bima agawaitani, ba'un din ba'u sababiyya ce. Yace Allah, saboda taɓar da ni da kai, tsine mun albarka da kai, nesanta ni da rahama da kai, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da duk wani saɓon Allah a bayan ƙasa, wala uguwiyannahum ajma'in, zan taɓar da su baki ɗayansu, illa ibadaka minhumul muklasin, sai keɓantattun bayinka kai. Saboda haka daga lokacin da ka ji wani abun da Allah bayi so, abun ya fara burge ka, wannan kifiyan ta kama ka. Wani ko dress ne zai yi, irin dress ɗin da Allah bayi so, annabi bayi so, shi kuma wanda yake burge shi. Irin askin da Allah da manzon Allah ba su so, shi kuma irin wanda yake burge shi. Ta yi shiga wadda Allah da manzonsa baya so, ita kuma irin wadda yake burge ta kenan. To alamar wannan kifiyar ta kama mutum. Rantsuwa yi, ya ce bima a gawaita ne, tun da ka taɓar da ni, ka nesanta ni da rahamarka, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da duk abin da baka so a bayan ƙasa. Ai malam, ko abin da uwarka ce ba ta so kaga yana baka sha'awa, ai asara ce, balle abin da Allah da manzonsa ba su. To duk al'ummomin nan tarkon da ya musu kenan, duka al'ummomin nan, duk dokar da Allah ya sa, to sai ya je ya saƙa musu, ya ƙayatar da waɗannan ababen da Allah ya haramta ya hana ɗin, shi kenan sai su tsunduma a cikinsu. Walakad arsalna ila umamin min qablika.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce hakika mun aika manzanni da yawa cikin al'ummomin da suka zo kafin ka, amma suka kafirce, suka juya baya. Fa akhaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce sai muka jarabce su da talauci da matsatsi da cututtuka da kuncin rayuwa, la'allakum yatadarra'un. Allah ya ce ko da su dawo hanya, ko da su kaskantar da kai su bi Allah. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah ya ce me yasa lokacin da suka ga azabar mutatin karo su ba su kaskantar da kai ba? Me yasa da suka ga danjar ta kama, Allah ya ce ba su miƙa wuya ba? Walakin qasat qulubuhum. Allah ya ce a'a, zuciyarsu ce ta bushe. Sai ya ce wa zayyana lahumu shaytanu ma kanu ya'malun. Shaiɗan ne ya ƙayatar musu da munanan ayyukan da suke aikatawa. Jama'a mun ji ko? To haka zai zo yana saƙa wannan abu, yana saƙa maka wannan abu, yana saƙa maka. To rantsuwa da yayi, rantsuwa yayi a gaba ga Allah, yace duk abin da Allah bayi so zai saƙa wa bayinsa. Waccar mata da alhuda-huda ya bada labarinta, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah.
يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Kaji ko? Wannan mata da ake ce mata Bilkis, wadda alhuda-huda ya je ya samu tana bautar rana da ita da mutanenta, wadda daga ƙarshe ta musulunta a hannun Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Alhuda-huda ya ce wajattuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na same ta da ita da mutanenta suna sujuda ga rana, ma'ana suna bautar rana ne koma bayan Allah. Sai ya ce wa zayyana lahumu shaytanu ma kanu ya amalun. Shaytan ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu. Fasaddahum an sabili, ya kange su daga tafarkin Allah. Wa kanu fahum la yahtadun. Allah ce sai zan ba su kan shari'a. Jama'a kuna ji? Ai kafiran Makka Yaƙin Badar da aka tafi, ai shaidan ne ya kai su. Ai shaidan ne ya kai su. Wannan yaƙin Badar mutum 70 aka kashe, manyan garnaƙaƙƙun arnan Makka, aka kuma kama 70 a hannu. To suna tattaunawa, za a yi mitin, yayi za a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amarin Muhammadu ya dame mu, a'a abu kaza da abu kaza. Sai ga shedan har da tutarsa da rundunarsa ya zo mitin ɗin. Abdullahi dan Abba ce ya zo musu ne a sifar Suraqah ibn Malik, ɗaya daga cikin manyan shugabannin kabilar Larabawa, yana da ƙarfi. Ya zo ya zauna a mitin ɗin, ya ce musu ku kwantar da hankali. A can ya kai su duk aka farɗe su. Allah ya ce
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
kajo iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum.
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Allah ya ce wa izayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Haka kafiran Makka, Allah ya ce ka tuna lokacin da shaytan ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu. Wa qala ya ce la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Yace ku kwantar da hankalinku, in duniya da su haɗu a kanku ba da su yi galaba a kanku ba, wa inni jarun lakum, ina tare da ku. To su kuma sun san shi, sun san matsayinsa, ba su san ashe photocopy ba ne. La galiba lakum al-yawma minan nas, yau a cikin mutane ba wadda zai yi galaba a kanku, yaƙi kawai da ai. Wa inni jarun lakum, kuma ina tare da ku. Kaga ko kai ne kaga wani rikakken mai mulki ko mai dukiya ya shigar ma faɗa, ai da ka samu ƙarfin gwiwa. To haka ya ɗebe su aka yi Badar da su. Falamma tara a tilfiyatan, lokacin da waɗannan ɓangarori biyu aka yi karon batta, ga annabi da sahabbai sun fito, domin shawara annabi da sahabbai, domin ba yaƙi ya fito yi ba. Ya ce to ga yaƙi ya kama, suka ce ai kawai. Su 300 ne, bai wuce da 10 ko 13 ba, su kuma 1000. Makaman da ke hannunsu ba su wuce guda 19 ba. Wani har aka gama yaƙin Badar da naushi ya gama yaƙin. Suka ce kawai ayi, ayi, suka ce ayi. Shi yasa duk wanda ya je Badar, ana gama yaƙin Badar din, Allah ya ce musu i'malu ma shi'tu. Allah ya ce an riga an sa muku hannu, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama, ku 'yan aljanna ne.